Harkokin wasanni na ɗaya daga cikin babban abu da ke haifar da zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'umma. Haka zalika, harkan wasanni na taimakawa wajen haɗin kan al'umma, musamman a lokacin da ake wasannin ƙasa da ƙasa. Wanda ne ya sa wani jigo a Kaduna, Aliyu Garba, ya gina filin wasa mai ɗaukan mutum biyar biyar domin bunƙasa harkokin wasanni a yankin Kurmin Mashi da kuma Mahuta. Wannan filin wasa dai yana kan iyaka na Kurmin Mashi da Mahuta a ƙananan hukumomin Kaduna ta Kudu da Igabi, wanda kuma zai bunƙasa harkokin kasuwancin yankin da kuma samar da kyakkyawan dangantaka tsakanin al'ummomi da suka hada da Mando da Mahuta da Kurmin Mashi da Ɗanmani da Rigasa da Badiko da Hayin Banki da sauran unguwanni. Da yake jawabi a lokacin ƙaddamar da wannan sabon filin wasa, wanda ya gina wajen, Aliyu Garba, ya ce wannan sabon filin wasa an samar da shi ne musamman don bunƙasa harkokin wasanni a yankin da ma baiwa 'yan wasa dama su bayyana irin bajinta da suke da shi.
Shi dai ƙwallon ƙafa, in ka duba, an ban mu a baya sosai. An ban mu a baya sosai. In ka duba wurare da suka ci gaba, za ka ga suna investing sosai a fannin ƙwallon ƙafa. Wannan investment ne mai kyau, wanda in ka duba, in aka yi investing sosai a harkan ƙwallon ƙafa, za ka ga hatta a gwamnati ƙwallon ƙafa zai iya kawo musu harkokin shiga. In ka duba ƙasashe da suka ci gaba sosai a duniya ma, za ka ga tattalin arziki da suke tunƙaho da shi a ƙasa gabaki ɗaya, za ka ga harkan ƙwallon ƙafa ne. Musamman irin su Ingila, Amerika da sauransu, sun ɗauki abin da mahimmanci. Za ka kuma yara tun suna ƙanana aka buɗe irin wannan wajen ana koyar da su harkan ƙwallon ƙafa sosai. To wannan kishin ya sa muka ga to ai gara mu ma mu fara.
Da yake buɗe filin wasan, mai girma Kwarban Zazzau Malam Abdul Muhammad ya bayyana farin cikinsa bisa wannan ci gaba, inda ya ce kasancewar wannan sabon fili zai taimaka sosai ba ma bunƙasa harkokin tattalin arziki kaɗai ba, zai ƙara yauƙaƙa zumunci tsakanin Kurmin Mashi da kuma Mahuta.
Asali wasa ƙara danƙon zumunci yake ga al'umma, ga unguwanni. Kuma in ka kula a yanzu, yawanci abokantaka ta nan yake ake faruwa, a sadu, a shiga hulɗa na abokantaka, a ta zumunci har tsufa za ka ga ana abin. Kuma in ka kula nan, ai gashi nan old timers ne da waye, kuma suna nan tare. Wannan ƙwallon da suke yi tun suna yara ya ƙulla musu zumunci da 'ya'yansu da matansu.
Sauran waɗanda aka gayyata a gurin sun hada da wakilin Mahuta Alhaji Yahuza Ibrahim da dakacin Kurmin Mashi da Sabon Layi Alhaji Ahmadu Aliyu da Alhaji Rabo Abdullahi, masu horaswa da sauran manyan baƙi. A lokacin wasan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta DMF Academy Mahuta, wacce ita ta fara taka leda a gurin, ta buga wasa 3-3 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Toto Football Club, sai kuma Pro Selected Kurmin Mashi da Mashi Pro da Manda United da Big Boys FC sun kasance ƙungiyoyi da suka fara taka leda a wajen wannan sabon filin wasa da aka gina.